Yanzu kin dawo kin tare miki sadaki. To amma mutuwar aure kaddara ce, kuma ban da kaddara ma me zai dawo da ni? Akwai kaddara, akwai ganganci. Me ya dawo da ke? Mijin ne ya mutu? Ko ko uwar miji ce ta kore ki? Ko ko mijin ne ya ci gaba da gallaza miki? Ki yi tunanin me ya kashe miki aure, sannan kuma kar ki sake faɗawa irin matakin da kika faɗa auren ki mutu a baya. Eh, to wani hanyoyin zan bi? Mazanan da ba ƙwanƙwasawa ake aji ba, ka san ma wa za ka aura? Allah na tuba wannan rayuwar. Eh, akwai hanyoyi, akwai dabara ta mallakar miji cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka ne? To ya zan yi na sani? A lokacin da kika nemi abincin da zaki ci, kina tunanin zaki sha ruwa bayan cin abincin. To ta yaya zaki mallaki masoyi baki san zamantakewar soyayya da aure ba? Wannan ganganci ne. Muna faɗa a nan. A lokacin da kayan kicin aka kawo miki da kayan kicin da yawa har auren ke mutu, wani cokalin ma baki amfani da shi ba. Wanda a koya maki yadda zaki zauna lami lami da mijinki ba tare da hankalinki ya rabu wajen raba 'ya'ya ba. Wannan ma fa tunani ne. Haka ma kuma mazajen. Eh, ai yanzu mai aiki nake so ko mai sana'a, saboda zaka ci banza ko? Wannan ganganci ne. Muddin kan ta ce za ka zama wani cancancan ba na sama sama ba. Yi mana gaske. In dai ka riga ka san cewa kai namiji ne, to ka tsaya a matsayinka na namiji, ka ji tausayin matar da za ka aura tun kafin ta zo. Idan ta zo, ka girmama ta, ka shagwaɓa ta. Eh, ka shagwaɓa ta ƙwarai. Idan mace tana da miji, in mace tana da dabara, mijinta in yana gida ba ta ɗaga bokiti da ruwa, amma idan ba nan sai ta ɗaga babban roba. Zamantakewa, soyayya, ladabi da biyayya da kuma jan hankalin miji. Aha, sai yanzu na gano. Sadiq Sau TV a cikin wannan shirin namu na Furucin Masoya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yarda.